Yanke hukuncin, inda ya ce laifukan sun haɗa da rashin bayyana kadarorinsu da hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta shigar a gabanta. An gurfanar da DCP Abdu, wato Abba Kyari ne, tare da wasu 'yan uwansa biyu, inda aka zarge su da laifin yin rantsuwar ƙarya domin rufa-rufa wajen ɓoye asalin wato mamallakin dukiyar. A yayin yanke hukuncin daina shari'a Motoshi ya ce NDLEA ta gaza gabatar da gamsassun hujjojin da za su tabbatar da zargin da ake yi wa Kyari. Rahotanni daga jihar Borno sun ce mata da yara kusan 100 ne aka sace a yayin wani hari da 'yan Boko Haram suka kai wani sansanin 'yan gudun hijira da ke jihar. Bayanai sun ce an kuma kashe sojoji tara a yayin harin da aka kai garin Ngoshi. Mayakan sun kuma cinnawa motoci da tankoki wuta tare da kwashe makamai da dama daga sansanin. Tuni wani ɗan majalisar yanki ya kira ga jami'an tsaro da su ƙara ƙaimi a maya wato da su ƙara ƙaimi akan mayaƙan Boko Haram ɗin da ke ci gaba da aikata wannan ayyuka. To, ƙarshen labaran kenan, sai kuma jerin rahotanni. Bari mu fara rahotannin da mai baiwa gwamnan jihar Jigawa shawara dangane da al'amuran hukumar lafiya matakin farko ta jihar Jigawa, Dr. Mariya Ibrahim Ringim, ta bayyana hidimar rayuwar inganta al'umma a matsayin babban aikin da ta sanya a gaba. Dr. Mariya ta bayyana haka ne a yayin taron kaddamar da rabon tallafin kayan abincin azumi da kayan sallah ga marayu da masu buƙata ta musamman da kuma masu ƙaramin ƙarfi da ta jagoranta a ƙaramar hukumar Ringim. Ga rahoton Sadiq Nafi'u Chamo.
Kayan tallafin da Dr. Mariya Ibrahim ta raba sun haɗar da kayayyakin abinci kala daban-daban da kuma ɗinkunan sallah da aka raba marayu daga mazaɓu daban-daban na ƙaramar hukumar Ringim. A jawabin da ta gabatar a wajen, Dr. Mariya Ibrahim Ringim, mai ba gwamna shawara akan hukumar lafiya matakin farko ta jihar Jigawa, ta ce kimanin marayu da masu buƙata ta musamman da marasa galihu 500 ne suka amfana da tallafin wanda aka zaɓo su daga mazaɓu 10 a ƙaramar hukumar ta Ringim. Dr. Mariya ta ƙara bayyana cewa wannan kaya da aka raba saƙo ne daga gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi, inda ya ba su umarnin tallafa marasa galihu da kuma marayu.
Wannan dama rabo ne na azumi muke yi duk shekara. Allah ya ƙara kawo wani azumin wata na Ramadana mai albarka, wanda wannan sako ne na mai girma gwamna zuwa ga al'ummar Ringim, marayu da mata da ƙananan yara har da maza ma. Mun raba musu kayan abinci, mun raba kuma marayu kayan sallah. Muna fatan insha Allahu Allah ya kai mu wata shekarar mu yi abin da ya fi haka. Mun gode wa mai girma gwamna, muna fatan kuma Allah ya ƙara ɗaukaka shi. Duka duka mutanen da suka amfana daga wannan abin sama da 500 ne.
Malam Bashir Dan Malam shine shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Ringim, ya bayyana cewa a bara ma Dr. Mariya Ibrahim ta gwangwaje marayu da marasa galihu da masu buƙata ta musamman da irin wannan kayayyaki.
Wannan abin alkhairi ba abin mamaki ba ne a gurin Dr. Mariya. Bara haka muka zo muka haɗa a nan, bara waccan ma haka muka zo muka haɗa a nan gurin. Haka zalika mai girma gwamna Malam Umar na Dan Motsa, Allah ya saka masa da alkhairi. Muna kallon irin abin alkhairin da yake zubowa wannan jiha.
Malam Dauda Muhammad malamin addinin Musulunci ne, ya bayyana muhimmancin tallafa marayu a addinance.
Da Allah ya ba mu irin waɗannan bayan Allah a wannan ƙaramar hukuma tamu, muna fata Allah ya ƙara ƙarfin su. Wani hadisi na Annabi Muhammad, wannan Allah ya ce duk wanda ya ga maraya ba abu da ya taimaka masa da shi, amma saboda tausayi ya shafa kansa, in ji Annabi Muhammad. Manzo Allah ce kowane gashi Allah zai ba da, in ji manzo Allah.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin sun gode wa Dr. Mariya Ibrahim bisa tunawa da su da ta yi musamman a wannan lokaci na azumin watan Ramadan.
Hauwa da Bigel Kafi Maraba Kyarama. Mun gode da wannan abu da Dr. Mariya ta ba mu. Taimako na sallah na marayu. Mun gode, Allah saka da alheri.
Sunana Barira daga garin Tofa. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Adam Fofi. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Sunusa Aladu Ciyama Lullo gama ɗin na guragu. An ba mu shinkafa da wake da Mariya. Maki ba abu da ya ce mata dai mu godiya, Allah saka da alkhairi, Allah ƙara girma, Allah ƙara ɗaukaka.
Dama dai wannan rabon tallafi ba wani sabon abu ba ne a wajen Dr. Mariya Ibrahim, kamar yadda jagororin karamar hukumar suka shaida. Sadiq Nafi Chamo, Freedom Radio.
To daga tallafi sai kuma rikicin siyasa, inda Majalisar Dokokin Jihar Kano ta ce zarge-zargen almubazzaranci da kuɗin gwamnati ne ya sa ta ɗauki matakin tsige mataimakin gwamnan jihar, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, a matsayin wani abu da jama'a ke alakantawa da zaman doya da manjan da ke wakana a tsakanin Kwankwasiya da gwamnatin jihar Kano da ta rikide daga tafiyar Kwankwasiya zuwa jam'iyyar APC. Daga birnin Kanon Dabo ga rahoton Nasir Salisu Zango.
Dama dai an daɗe ana tattauna wannan batu a matakin teburan mai shayi, sai gashi kuma ya tabbata cewar majalisa ta ƙudiri aniyar aiwatarwa tun bayan ficewar gwamna Abba Kabir Yusuf daga jam'iyyar NNPP zuwa APC. Aka ɗaura zare inda mataimakin gwamnan ke ta hawa duru yana kalaman nuna cewar gwamna ya butulce wa tsarin su, matakin da baya yi wa gwamnati daɗi. Lawan Usaini Cediyar 'yan gurasa shine shugaban masu rinjaye a zauren majalisar dokokin jihar Kano, ya ce zarge-zargen almubazzaranci na sama da naira biliyan 1 da miliyan 800 su ne babban abin da ya sa suka fara ɗaukar wannan mataki akan mataimakin gwamnan.
Almubazzaranci ko kuwa laifin da ya shafi kuɗi wanda ya ka iya janyo masa a tsige shi daga kan kujerarsa. Laifuka ne guda uku ko huɗu aka zayyano, kuma an yi 'yan majalisu kamar yadda dokar tsarin mulkin Najeriya ta tanada, ba za ka iya cire gwamna ko mataimakinsa ba sai ka bi wannan hanya. Sashi na 188 na kundin tsarin mulkin Najeriya shi ne ba da irin wannan dama, kuma yau aka fara ta. Yanzu an ba shi notice, an masa zargin bazzaranci da salwantar da kuɗaɗe ba bisa ka'ida ba na gwamnati, kuma za a ba shi dama yanzu shi bisa wannan zargi da aka yi masa, za a kai masa takardar zargin nan da mako 2 zai amsa wannan tuhuma.
To sai dai kuma wannan mataki bai yi wa mabiya ɗariƙar Kwankwasiya daɗi ba, har ma'a'in Jafaru ta Kwankwasiyar ke cewar cin amana majalisar ke shirin yi wa gidan Kwankwasiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un harka ce ta kama karya da butulci da cin amana da zalunci. Saboda yanda aka zaɓi gwamna Abba, haka aka zaɓi mai girma deputy gwamna. To a zargin da muke, wannan raɗi ne na son zuciya da rashin adalci da zalunci irin wanda aka yi wa mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso. Yau ya duro kan deputy gwamna. Saboda haka mu wannan abun bai ba mu mamaki ba.
To ko yaya masana siyasa ke kallon wannan mataki? Dr. Kabiru Sa'idu Sufi masanin kimiyyar siyasa ne a kwalejin share fagen shiga jami'a ta Kano, ya yi mana ƙarin haske.
To duk da kundin tsarin mulki ya tanadi cewa da gwamna da mataimakinsa ɗin ka iya ci gaba da zama a mabambantan jam'iyyu, musamman idan ko gwamna ɗin ya canja jam'iyya, aiwace hakan yakan yi wahala, musamman idan ya kasance akwai dogon wa'adin mulki da ya rage, saboda akan samu abubuwa da yawa da suke gittawa, musamman ko rashin shiga harkokin gwamnati ko kuma daƙile dukkanin wani aiki da kuma ƙwace ayyukan da suka shafi shi mataimakin gwamna ɗin.
To shin menene matsayin doka akan wannan batu? Barista Sa'idu Tudun Wada lauya ne mai zaman kansa a Kano, ya feɗe biri har bindinsa.
To ba shakka tsarin mulkin Najeriya ya sahalewa majalisar dokoki ta jihar Kano ko kuma ta wata jiha da take Najeriya da iko ko kuma hurumin tsige walau gwamna ko kuma mataimakin gwamna. Za mu iya ganin haka a jadawali na 6 ɓangare na 2 ƙarƙashin kashi na 188 na kundin tsarin mulkin Najeriya wanda ake ta masa gyaran fuska. A tsarin mulki ya nuna cewa tsakanin ranar da aka sa hannu zuwa ranar da za a bawa shi wanda ake zargi ko kuma ake tuhuma akwai kwana 7, ma'ana za su bashi kwana 7 domin a ji ta bakinsa.
Yanzu haka dai har mutane sun fara hasashen waɗanda ake zargi za su iya maye gurbinsa idan har tsigewar ta tabbata. Nasir Salisu Zango daga Kano, Najeriya.
To Allah ya kyauta. Daga rikicin siyasa sai kuma rikicin da ke faruwa tsakanin ƙasashen Amurka da Isra'ila da kuma Iran, inda a yayin da rikicin Iran da Amurkan ke ƙara ta'azzara tun bayan hare-haren da Amurkan ta kaiwa Iran kafin daga bisani ta mai da martani ta hanyar afkawa Isra'ila da kuma ƙasashen Larabawa da Amurka ke da sansanin soja a cikin su. Yanzu haka dai ƙasashen Larabawan su ma sun yi barazanar yin martani kan ƙasar ta Iran. Daga birnin Alƙahiran Masar ga rahoton Mahmud Yaya Azare.
A wani jawabin haɗin gwiwa da suka wallafa a shafinsu na X, ƙasashen shida da suka haɗa da Saudiya da haɗaɗɗen daular Larabawa da Kuwaiti da Bahraini da Qatar da Oman sun nuna takaicinsu kan yadda ƙasar ta Iran ke ƙoƙarin huce haushinta kansu. Suna masu barazanar ɗaukar matakan ramuwar gayya kan ƙasar ta Iran, ko da yake ba su fayyace irin matakan ramuwar gayyar da za su ɗauka kan ƙasar ta Iran ba.
Masharhanta dai sun yi amannar cewa shigar ƙasashen na Larabawa cikin ƙawancen yaƙar Iran ɗin babu abin da zai tsinana musu kan banda ƙara wa sarakunansu baƙin jini a idan talakawansu da ma idan musulman duniya waɗanda ke ci gaba da tausaya wa ƙasar ta Iran. Kamar yadda shigarsu zai ƙara wa Amurkan ƙarfin gwiwar ƙara ɗora musu alhakin biyan kuɗaɗen da za a kashe a yaƙin da ma biyan diya na sojojinta da aka kashe. Tuni dai shugaban majalisar tsaron ƙasar ta Iran Ali Larijani ya mayar wa Larabawan da martani da cewa
ما قصد تعرض به شما نداریم.
Ba mu da nufin cutar da 'yan uwanmu da ke ba wa Amurka sansanoni a ƙasashensu. Amma idan har suna son mu daina kai hare-hare kan sansanonin, to su kori Amurka daga ƙasarsu ko su hana ta amfani da sansanonin da ke ƙasashen nasu don kawo mana hare-hare kamar yadda ƙasar Spain ta yi. Domin mu a wajenmu duk inda sansanonin Amurka suke, to nan ne ƙasar Amurka.
اگر
Duk hakan da yana zuwa ne a daidai lokacin da artabu tsakanin ɓangarorin biyu ke ƙara ƙazanta kwanaki 6 bayan ɓarkewar yaƙin. Yadda ƙawancen Amurka da Isra'ila ya yi ta lugudan wuta ba ƙaƙƙatawa kan sassa daban-daban na ƙasar ta Iran, a yayin da ita ma ƙasar ta Iran a nata gefen ta ƙara fidda sabon rokoki, ciki har da samfurin Sijjin mai tsananin gudun da ya ɗara iska, don kai hare-harenta kan Isra'ila da sansanonin Amurka da ke ƙasashen na Larabawa ba ƙaƙƙautawa, duk da ikirarin da sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ke yi kan cewa sun gama lalata illahirin rumbunan rokoki masu linzami na ƙasar ta Iran, suna kuma gab da gama ƙwace iko da sararin samaniyar ta.
Will have complete control of Iranian skies.
A daura da haka, yayin da Majalisar Dattijan Amurka ke fatali da ƙudurin doka da ya nemi a taƙaita ikon shugaba Donald Trump na yin yaƙi kan ƙasar ta Iran, duk da sukar da yake sha a ƙasar tasa kan rashin kan gado da takamammiyar manufar da ƙasarsa ke son cimma a wannan yaƙin. Amurkan ta sanar da yi wa dubban kurɗawan ƙasar ta Iran ɗamara da ma tura su don ƙaddamar da yaƙi kan ƙasar tasu. Wala Allah hakan bai rasa nasaba da irin sukar da shugaba Trump ɗin ke fuskanta daga masu adawa da shi na jefa rayukan dubban sojojin Amurka cikin hatsarin da babu gaira babu dalili. Mahmud Yaya Azare daga birnin Alƙahiran Masar.
To Allah ya kyauta ya kawo ƙarshen wannan takaddama da ke shafar kusan dukkanin duniya baki ɗaya. Da haka ne kuma gaba ɗayan shirin ya kammala. A madadin Sabi Abubakar Garba da ya tsara shirin kamar da kuka ji, sai Zubair Umar Madobi da ya sada da ku da tallafin injiyoyinmu da ke nan ɗakin yaɗa shirye-shirye da waɗanda ke tura bora. Muhammad Aminu Umar Shifaja nake cewa mu sha ruwa lafiya.